Yanzu kwanan nan naga profesan kame-kame wai zai bada amsa. Allah ya halicci Annabi Isa babu uba sai uwa, kuma Allah ya ce na yi shi haka ne don in nuna ayata na ina iya yin halitta da uwa ba me ba uba, kamar yadda na yi Annabi Adamu shi kuma ba uwa ba uba, Isa kuma sai na yi shi da uwa ba uba, Hawwa'u na yi ta da uba ba uwa. Waɗannan misalan guda uku Allah ya yi su ne don ya nuna ikonsa, amma duk sauran halitta kuma ya yi su da uwa da uba. Amma Shehu Ibrahim ya ce ai Annabi Muhammadu shine baban Annabi Isa, wai shine babansa na gaskiya. To kaga ƙaryar farko da yayi, ƙagawa Annabi Isa uba, wanda Allah ya ce bai da uba. In huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu masalan li bani Isra'il. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Annabi Isa da kun fayakun aka yi shi, kamar yadda aka yi Adamu da kun fayakun. Ba maganar saduwa da mahaifiyarsa, ba wani namiji da ya taɓa saduwa da mahaifiyarsa. Shi yasa da kanta tace anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya. Amma Shehu Ibrahim yace Annabi Muhammadu shine baban Annabi Isa, wai sun haife shi ne da Maryamu kafin aure. Kaga yayi wa Annabi Isa ƙarya, yayi masa ƙage, ya ƙaryata ayar Allah, kuma yayi wa manzon Allah ƙazafi. Yace wai mu ƴan adam mu ne a al'adan mu sauran gama gari ɗa yake aure yake gabata haihuwa, mu sai mun fara yin aure sannan ake haihuwa, wai amma su haihuwar ce ta gabaci auren, auren a nan gaba za a yi shi. Shehu Ibrahim ya faɗi wannan a cikin littafinsa na tafsiri fa. To wai kuma wai aka samu wani wai mai hankali, wai ma har profesa ne, wai kuma har yana magana da ilimin addini, wai yazo zai kara wannan bankaurar. To kaga idan ka fahimci meye ilimi zaka gane ilimi daban shiriya daban. Ba za ka ce bai da ilimi ba, amma dai bai da shiriya, ya ruɗe kwata-kwata. Shi yasa Allah ya ce wannan shine misalin dukkan malamin da ba akan shiriya ba, bankaurarsa da haukarsa kamar mahaukacin kare ne. Inda bai kamata ya haushi ba nan zai yi haushi, inda kuma ya kamata ya haushin sai ya shiru. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath. A madadin kawai kace Shehu Ibrahim anan an samu tuntuban alƙalami ba ma'asumi bane, amma ka gwammace ka ƙaryata ayar Allah, kai wa Nana Maryamu ƙazafi, kai wa manzon Allah ƙazafi, duk dan ka kare darajar Shehu Ibrahim. Ina hankali yake anan? Ba common sense anan, ba ma magana ilimi ba, common sense babu anan. To da haka dai shiriya daban, ilimi daban. Allah ka ba mu ilimi kuma ka ba mu shiriya. Da haka shi wannan mai shiriya duk da ba mai zurfin ilimi ba, kaga yadda ya ƙure wancan mai kayan gamman da'awar ilimi. An gane ko? Da haka fan khasama zalika al-alimu bi hujjati al-ammi. Sheikh Fauzan yace sai kuwa ga wannan malami an tuma shi da ƙasa, kayarwa irin ta ilimi da kuma hujja ta gama garin mutum wanda ba ma malami ba, allazi huwa alal fitra, amma gama garin da yake kan lafiyayyar halittar da Allah ya halicci bayi a kanta. Gaba ta 25, qauluhu, Sheikh Fauzan yace faɗin Imam Tahawi da yace wa kullu amrin alaihi yasirun, kuma duk wani abu da ka sani a wajen Allah mai sauƙi ne. An gane ko? Duk wani abu da ka sani a wajen Allah mai sauƙi ne, ba wani abu sunansa wahala a wajen Allah. Duk komai da ka sani mai sauƙi ne. Da halittar sama da halittar kiyashi a wajen Allah duk ɗaya take, ba bambanci. Domin duk komai a wajen Allah mai sauƙi ne. Yadda zai sama da kumfa ya kuna, haka ya kiyashi da kumfa ya kunu. Shi komai yana yin sa ne da me? Kun fa yakun. Zaka shi komai a wajensa ɗaya ne. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Duk abin da muke so mu yi, kalma ɗaya ce tak za mu faɗa, inji Allah, sai abin ya kasance kamar kiftawar ido. Inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. To haka dole ne musulmi ya kudurce wannan. Ka san Allahnka duk abin da ka sani a wajensa ɗaya ne.
Ta fuskar sauƙi, babu wata kalma sunanta wahala, babu wani aiki sunansa wahala a wajen Allah. Da aka ce ya halicci sama da ƙasa amma a kwana 6, ba dan wahala ba ne, dan hikima ne. Hikimar dan ya nuna mana bin abubuwa a sannu. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arsh. Ubangijinku shine wanda ya halicci sama da ƙasa cikin kwana 6, ba dan wahala ba. Shi yasa Yahudawa taɓaɓɓu sai suka ce aiwa Allah da ya halitta duniya a cikin kwana 6 sai ya gaji, sai ya huta a na bakwai ɗin, shine ran Asabar. So a wajen su a ranar Asabar Allah hutu yayi, daga nan ne suke hutu ran Asabar. Haka Nasara su ma sai suka ce Allah yayi aiki ya gaji a kwana 6, ya huta ranar Lahadi, sai suke hutawa a Lahadi. Muku a musulunci ba ranar hutu, saboda asali aqidar cewa ma Allah ya gaji mu a wajen mu babu ita. Domin Allah da kansa ya rusa ta, ya ce wa laqad khalaqnas samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Haƙiƙa mun halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su cikin kwana 6, ba mu gaji ba, inji Allah. Ballantana maganar hutu. Ina fata an gane. To da haka dole musulmi ya kudurta haka. Domin idan kana jin cewa wani aiki zai wa Allah wahala, wani aikin zai masa sauƙi kamar ɗan adam, to a nan yanzu ka mai da Allah bawa, ka mai da Allah abin halitta. Shi Allah babu wani abu mai masa wahala, wa kullu shay'in wa kullu amrin alaihi yasir. To sai kawo aya, inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Wato daɗin aqidar sunna kenan, daɗin aqidar tauhidi kenan. Sha yanzu magani yanzu, da an gaya maka abin, da an baka aya, da an gaya maka, da an baka hadisi, ba wani kwatance kwatance, ba wani dogon tunani a ce a wannan ba za ka gane ba, wannan sai mu, wai mu na daban ne, gwariya ba da magani an sha an mutu, ya ce mu din na wasa ne. To wato ita aqida ta musulunci, Allah ya san mutane hankulansu hawa hawa ne, amma akan sha'anin aqida sai ya ba su dama ta fahimta daidai da daidai. Abinda annabi zai fahimta, kaga dai annaba su ne kololuwar masu hankali, su suka fi kowa, kololuwar masu ilimi, su suka fi kowa. To abin da annabi zai fahimta, wanda ba annabi ba na ƙasa ma zai iya fahimta. A imani ne ake bambanta, amma a fahimta, yadda zaka fahimta, in dai abu ne daga Allah, wani ma zai fahimta. In kaga kai baka fahimta ba, to matsalar daga kai ne, ba daga abun ba ne. Shine Allah yake wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wama ya'qiluha illa al-alimuna. Ga misalai nan muna bugawa, ba mai ganewa sai mai ilimi. Abin nufi, ilimin da Allah ya bawa mutum a shirye yake da mutum ya fahimci duk abin da Allah zai gaya masa. Shi yasa idan Allah ya magana baka fahimta ba, to ba rashin iya bayani ba ne na Ubangiji, a'a, daƙiƙancin ka ne ko wata matsala da kai kake da ita, ko dai matsalar son zuciya, ko matsalar ta'assubanci, ko matsalar dole ni in ba wani ba ne ba zan bi ba, to wannan shine zai hana ka fahimta. Amma in zaka buɗe zuciyarka, ka buɗe tunaninka, to da Allah ya faɗa zaka gane. Da haka Allah yana cewa kaza ne, ga aya nan, sai kaga da an gwada maganar da ayar taro da taro, ba bambanci. Yanzu cewa komai abu ne mai sauƙi a wajen Allah, abu ne mai sauƙi, gashi nan ka fahimta. Allah ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. To ita kalmar kun fayakunin kai ma bata maka wahala faɗa ba, balle Allah. Haka ina magana wahala a ciki? Shi Allah aikinsa ba irin na bayi ne. Kai ne in za ka yi aiki kila sai ka zage, sai ka tuɓe, sai ka yi ka, a'a, shi da kun fayakuni yake komai. Ina fata an gane. Da aka Sheikh Fauzan ya ce fa huwa yuhyi wa yumitu, Allah yana kashewa yana rayawa, kuma duk da kun fayakuni yake yi. Wa yakhluqu wa yarzuqu, kuma yana halitta yana azurtawa, kuma duk da kun fayakuni yake yi. Wa yu'ti wa yamna'u, yana bayarwa yana hanawa, kuma duk da kun fayakuni yake yi. Wa yuhyil mauta ba'da fana'ihim, kuma shi zai rayar da matattu bayan ya karar da su, kuma da kun fayakunu zai yi. Wa zalika yasirun alaihi subhanahu wa ta'ala, dukkan wannan al'amari abu ne mai sauƙi ga Allah mai girma da buwaya. La yukallifuhu shay'an wa la yashqu alaihi, wannan din baya dora masa komai kuma baya masa wahala. An gane ko? Tayar da matattu baya wahalar da Allah, kuma baya dora masa wani nauyi wajen gudanarwa. Azurtawa baya wa Allah wahala, kuma baya dora masa nauyi wajen yi, subhanahu wa ta'ala. Khilafal makhluqi, sabanin sauran halitta bayi, su aikin su ba irin na Allah ba ne.
Wani abin yakan fi musu sauƙi akan wani, kai wani ma in yayi wani abin, wani ba zai iya yin wani abin ba, saboda ɗaƙatuna mutafawita, ikon mu daban-daban ne. Abin da wani ya ɗaga, wani ba zai iya ɗaga shi ba. Abin da wasu su biyu suka ɗaga, wani in ya zo shi kaɗai sai ya ɗaga shi. Abin da wani ya ɗauke shi da hannu biyu da nishi, wani da hannu ɗaya sai ya ɗaga shi. To kaga ashe mu kenan ikon mu daban-daban, wani abin ya mana sauƙi, wani abin ya mana wahala. To shi ko Allah ba haka ba ne ba. Fa innahu yatakallafu bi fi'lil ashiya'i, domin shi dan adam ko abin halitta yakan sha wahala wajen yin abubuwa, aw ya ajazu anha, kai wani abin ma dan adam ba zai iya ba, yafi ƙarfin sa. Amma Allah, shi ko Allah, falaysa shay'un alaihi sa'ban, ba wani abu mai wahala a wajensa. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Allah ya ce da tashin ku da halittar ku da kashe ku duka da kuma tashin ku ranar alkiyama, ni a wajena dukkan ku kamar rai ɗaya ce. Domin da kalmar da Allah zai raya rai ɗaya, da ita zai raya dukkan halittu baki ɗaya, ita ce kun fa yakunu. Rai ɗaya in za ta mutu, da kun Allah yake kashe ta. In duk duniya Allah yake so ya kashe, da kun zai kashe su. Rai ɗaya in Allah zai raya ta, da kun zai raya ta. Ran duk duniya in Allah zai raya su, da kun zai raya su. Da haka shi yasa yake ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Suratul Luqman, wannan aya tana cikin Suratul Luqman. Gaba ta ƙarshe wacce za mu tsaya kai insha Allah, gaba ta 26, qauluhu, Malam Fauzan ya ce faɗin Imam Tahawi da ya ce la yahtaju ila shay'in, Allah baya buƙatar komai, baya buƙatar kowa. An gane ko? Allah baya buƙatar komai, baya buƙatar kowa. Yana daga cikin matsalar 'yan bid'a, idan an ce Allah ya daidaita a al'arshi, su abin da suke hangowa ai kamar Allah ya buƙaci zuwa ga al'arshi. Kamar kai ne a ce ka zauna a kujera, kaga ai buƙata ce ta kai ka zama akan kujera. Yanzu kujera ita take tallafa da kai, ita take taimaka maka. To shi Allah ba haka ba ne ba. Al'arshi halitta Allah ce, Allah bai da buƙatar ta, yayi ta ne dan ganin dama da isa. Kamar yadda kai ɗin nan halittarsa ne, bai da buƙatar ka, ganin dama ce kawai da isa ta sa yayi ka. Amma ba wani abu da kake wa Allah, ba wani abu da zaka amfane shi da shi. Rashin ka ba zai cutar da shi da komai ba, samuwar ka ba ta ƙararsa, rashin ka baya ragarsa. Ina fatan fahimta. To da haka Allah baya buƙatar kowa, baya buƙatar komai. To yanzu ku kalli waɗanda ake girmamawa, ake ba su matsayin Allah, shin ba sa buƙatar komai? Ba sa buƙatar kowa? Mafi tsarkin halitta cikin halitta su ne annabawa, amma annabawa mabukata ne. Suna buƙatar matan aure, suna buƙatar ƴaƴa, suna buƙatar abinci, suna buƙatar hutawa dan suna kwanta suna bacci, suna buƙatar rai kuma suna mutuwa, suna buƙatar magani dan suna rashin lafiya. To wannan kaɗai ya isa ya nuna maka bambancin Allah da duk wanda ba shi ba. Duk wani annabi a tarihi yayi rashin lafiya kuma ya sha magani kuma ya warke. Duk wani annabi a tarihin duniya yayi gida, kaga yana buƙatar gida. Yayi aure, kaga yana buƙatar mata. Ya haihu, kaga yana buƙatar ƴaƴa. Yayi sana'a, kaga yana buƙatar abincin da zai ci, yana buƙatar arzikin da zai rufa wa kansa asiri da shi. Kafirai suka ce mali hadhar rasuli ya'kulu at'ama wa yamshi fil aswaq. Dan me wannan annabin zai rinka cin abinci? Dan me wannan annabin zai rinka kai kawo a kasuwa wajen neman arziki? Su a tunaninsu annabawa bai kamata su ci abinci ba, annabawa bai kamata su nemi arziki ba, annabawa bai kamata su yi aure ba, annabawa bai kamata su haihu ba. Sai Allah ya ce wa ma arsalna min qablika minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at'ama wa yamshuna fil aswaq. Ba mu taɓa aiko wani annabi ba kafin ka face yana cin abinci kuma yana zagaye kasuwanni don neman arziki. Yanzu ka taɓa jin an ce ga kasuwar da Allah ya je cin kasuwa? Wal iyazu billah, ba zai yi ba, saboda Allah baya buƙatar kasuwa, baya buƙatar abin da ake yi a kasuwa. To ballantana shehunnai wanda gaza wasu a fili take, dan wasu daga cikin shehunnan, musamman shehunnai irin namu na zamanin nan, buƙatar tasu ma a fili take, dan su hannunsu wajen bara da roƙon mutane a buɗe yake. Duk inda suka je neman hadaya suke, neman kyauta suke, neman a kawo musu suke. To kaga wannan ya nuna buƙatar su a fili take, gajiyawarsu a fili take, kasawarsu a fili take.
To duk wanda yake da wannan sifar ya kamata a bauta masa, ya kamata ka ji tsoronsa, ya kamata ka roƙi amfani a wajensa, ya kamata ka nemi tsari daga sharri ko cuta a wajensa. Ba fa baya iya wa kansa fa. Baya iya amfanar da kansa, baya iya cutar da kawarwa da kansa cuta, baya iya jawo kansa amfani. Annabawa kansu Allah ya ce ku ce kuma ba kwa iya amfanarwa, ba kwa iya cutarwa. Qul inni la amliku li nafsi darran wala rashada. Qul inni lan yujirani min Allah ahadun wa lan ajida min dunihi multahada. Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wa la a'lamul ghaiba wa la aqulu lakum inni malak. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair wama massani as-su. Annaba fa Allah yake ku gaya wa mutane ba kwa iya amfanarwa, ba kwa iya kauda cuta ta kanku ko ta waninku. Dan me? Dan mutane kar su nema a wajen ku, su nema a wajen wa? Allah. Annabawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa cikamakin annaba, limamin manzani, wanda Allah bai halicci wata halitta mai kima mai daraja kamar sa ba. Amma Allah ya ce kul, ka ce da su, inni la amliku li nafsi darran wala rashada. Ka ce musu kai kanka baka iya amfanar da kanka cuta ko shirya. Duk abin da ya same ka ganin damar Allah ne. Baka isa baka jawo wa kanka amfani, baka isa baka kautarwa da kanka cuta. Annabi Ibrahim yake faɗa dan mutane su ji daga gare shi su koyi. Wallazi yumituni thumma yuhyin, wallazi yut'imuni wa yasqin, wa idha maridtu fa huwa yashfin. Allah shine wanda yake kashe ni, shi yake raya ni, wanda shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni, wanda shine in nayi rashin lafiya yake warkar da ni. To yanzu a nemi waraka a wajen Annabi Ibrahim? In ma kayi bai sa ka ba, shi ma ca yayi.